San dalilin da yasa na auri wannan matar ta.
Kuma dai.
Inda na san ni haka wannan matar tawa take da na aura amaryan nan, Allah ina mai tabbatar miki da ba wahal da kuɗi na akan aurenta ba. Dan ɗakin nan zan cika miki kaya cik, kuma in ga na baki kuɗi kin ƙara siyo mayamaye kin fito sarai. Allah ina gaya miki. Kin san Hausa suka ce da sabon gini gwanda yaɓe.
Daga baya kenan.
Allah ina gaya miki, to ni akan wannan matan nawa, Allah na yarda da wancan kalman da Malam Bahaushe ke cewa da sabon gini gwanda yaɓe. Saboda ke ɗin nan kula da ni da tarairaya da bani kula, idan ki fa in kika yi min far ɗin nan sai in ji wani sanyi a cikin zuciyata. Allah inda kika san na je babban wajen shaye-shaye irin na ɗan zamani ina sha askir sai in ji sanyi Allah cikin makogwaro na.
A'a to. Ni na san me ai ku maza duk irin gwanintar da mace za ta yi muku. To fa daga zarar kun ɗan samu wani ɗan buɗi sai a ƙyalla ƙyalla can ƙyalla can sai a gano wata sai a janyo a kawo a dasa.
Ni ma fa ga abin da na gani haka nake gani, na ce ni ma me na gani a jikin baiwan Allah nan. To da yake al'amarin ya riga ya canza, matan ne da biye-biye, a ta biye-biye, amma abin da a barka a yanayin yadda kake ne a barka kawai, soyayya ce ta Allah da ma'aiki. To sai an je an yi biye-biye, an yi haɗe-haɗe, an zuba a zoɓo, an zuba a kunu, an zuba a koko, an zuba a gasara, ka je ka sha, ana wannan gashi turarensa ne sa mishi akan filo.
Gashi nan dai ban da rama ba abin da kake ga baki ɗaya an zuƙe.
To ba dole ba, yau da gobe ma da tension na rayuwa, ya za a yi, ya za a yi. Ni fa duk ran da nake gidan nan kake so ki ji daɗin da nake ji. Duk ran da aka ce ina nan gidan kake so ki ji daɗin da nake. Duk ranar da kuma aka ce kwana na ya koma can, sai in ji gaba ɗaya hankali na ya tashi, saboda na san ba zan samu farin cikin da nake samu a nan.
A'a to dai. Idan zani zan dinga sawa a gidan nan kullum ina jijjiga ka ina wuni da kai a bayana. Ban ma gwaninta ba. Da za ka yi auren nan ma sai ji ne ya hirari na ce me ake yi wai? Auren su aka ɗauro. Na ce okay to ana sanya alkhairi.
Allah ina zargin yarinyar nan ba haka ta banni ba. Yarinya kiki bebiya haka kawai na ga da na zo ta fada samun kulawa, maimakon in ga ta dan zaura dan sumul sumul haka, sai na ga daɗa hawa take inda kika san wani gari a jihar Kaduna wai shi Kubau.
A'a to.
Uwar gida.
Yanzu da 'yan kuɗin suka ƙare ba?
Ban san dalilin da ya sa ba na auro ta ba. Ban san kin ga harkar nan da nake na reka. Ina zuwa na ce ga ɗan reka nan ya zo. Sai su ce mun ai mu nan gidan ba mu da famfo, rijiya ce. Ina yin gaba na ce reka ne. Sai su ce mun nan gidan ai gaba ɗaya mu ba mu ja ruwa ba, a makwata muke ɗiba. Ina yin gaba na ce ɗan reka ne, sai su ce ai mu gaba ɗaya na bohol muke ɗibowa. Na ce to ni wannan me ya faru da ni? Da haka da haka har na zo reka suka reke mun kai suka ce sun kore ni. To ba na shigo da kuɗi. Ɗauka suke in na je na ansa kawai yaron miyan gida na nake.
Ni fa mai gida na da ma fa dai akwai mace mai fara kafa fa.
To ni da
Kaga an ma sallame ka a rekan ban ma sani ba ko?
Wallahi yanzu ma barin zance ne.
To.
Wallahi. Da dan Allah ki taimaka ki je ki ce dan Allah na sake ta.
La.
Allah ki ce na sake ta.
Ban taba ji ba ko a tarihi.
Ki je ki ce na sake ta.
Wallahi tsautsayin da ya sa ka kaje ka auro mai gida shi zai sa ka kaje da kanka za ka je ka sake ta.
Sai ki ce ni na aiko ki, ai akwai wakilci. Aka tura wakilci ga karɓar aure, bare kuma wakilcin saki, sai ki je ki ce ni na aiko ki.
Ai ko a mafarki ni ban taɓa, ko a labari mai gida ban taɓa ji masu ta je ta saki kishiyarta ba kaga. Tsautsayin da ya sa ka kaje ka miƙa sadaki aka shafa fatiya ka ɗauko ta ka ajiye ko aka ɗauko aka ajiye maka. Shi zai sa ka je ka nemi takarda da bairo idan ma baka iya rubuta ba kana faɗa na rubuta maka ka je ka kai mata.
To dan Allah na baki dama ki nemi takarda da biro ki rubuta mata uku. Ki rubuta mata uku. Kina rubuta mata ki rubuta ni ɗan tala na saki mata ta saki uku.
Da za ka yi auren gaya min kai wallahi sai dai ka je ka sake ta ni ba abin da ya dame ni ban taɓa ji ba.
In Allah ba yan kaina ba ne. Kin ga da gidan nan fa layin nan na har na gano nan mai sukun biya ta fa sai ana je ana sukun biya sai a ce gidan ɗan tala ne. Saboda tsabagen siyan sukun biya da yake ki jefa min a miya.
Ai ko bashi zan siya zan sa maka a miya don ka ji daɗi, amma tun da ka tattaro wannan muƙeƙiyar masha Allah ka zo ka ajiye na ce to can za ku je ku ƙarata. Kuma ni zan ci kifi na ɗan yi ciye-ciye na a ɗaki in na ji motsin ka in rufe saboda bai zama dole in baka ba.
Na tafo ana gani na aka ce Allah ya sa ka ji daɗi, na ce amin amin. Ina jin ina gani fa mai nama na yana mutumin na ce ina dawowa babu kuɗin siya. Ne gaba ɗan wajen da nake siyo muku wannan ƙaƙasuyar. Yana gani na ce yaya Alhaji, na ce masa Alhaji a da ba, Alhaji a da ba.
To Tsautsayin da ya sa ka ka auro shi zai sa ka saki, ni ba zan je saki, ban taɓa ji ba ko a tarihi, mai gida.
To shi ke sai dai Allah ya fishe mu lafiya. Ai ni ina gaya miki amarya. Tunda Allah ya sa na aure ki na san ni na samu kwanciyar hankali. Allah. Amma mata ina tare da ke ba wani kulawa, ba irin tarairayan mijin nan haka za ta zauna san kankan da ita. Duk ɗan irin hikimomin nan da dabara irin na matan zamani ita bata iya ba. Kin ga ko fitowa zan yi zaki ce nan gyara kwantsa, ga kwantsa nan. Gyara hulanka. Fesa turaren nan, ita kuma sai ta daban ne. Ko kishi take kan wata ta gani a hanya ta ce tana so na, gashi dai ke kin gani a hanya.
Ai dama na gaya maka. Wannan aure da kai ba aure kai na jin daɗi ba, aure kai na wahala. Dama ganewa ce bakwai. Ka je ka ɗauko aba gab da ƙasa? Kuma ka je ka ɗauko aba daga ƙauye? Me ta iya?
To ai wai dai aka dai matsa, kin san abin maganan iyaye suka ce to ka auri nan ta kusa da gida, na ce to shikenan, na amsi maganan nasu ne sai na je na hana aure ta. To kin ga da na aure ta shine tun daga lokacin ni da na ganki na san ke ɗin nan na aure ki zaki bani kula. Kuma Allah wai ba ganin idon ki ba, duk ran da nake gidan nan kin ganni nan na fi sakin jiki, na fi jin na a matsayin cewa ni ina da kwanciyar hankali saboda irin kulawa da kike bani. Kuma duk ran da aka ce ta kama zan koma can gidan, Allah a zuciya ta hau wani kunci nake ji saboda na san ba zan samu kulawan da nake samu a wajen ki ba. Allah ina gaya miki wannan abu.
Kuma baka yadda ba mace ka ɗauko. Allah shi ƙara.
Ni yanzu babban ma tunani na kai ya zo mu zo mu fara haihuwa a taron ka ganin yaran yan kuku ba da za mu rabu nake ne.
To ka sake ta mana, ana zaman dole? Ai ko haka za ka.
Allah a rinka ganin yara a rinka cewa wadanni ne, wadanni ne ko dogaye ne.
Wadannin. Kawai ka ɗauko abin da zai zo ya riƙa damun ka.
Ni dai ina ta gani wai in ga ta yi ƙiba ɗin nan kamar yadda ke kin nan kin ga gashi ai nan da na hakin daɗa hawa. Kuma dama ke gashi da garin jikinki na gani. Na ganki a. To, ni Allah ma ni fa yanzu kin ga maganan ki nake ji. Daga maganan iyayena sai maganan ki kawai, a maganan da nake ji kenan. Inda zaki ce in ba rabu da ita, ni rabuwa zan yi da ita.
Ai ba ni na je na ce na aure ki ba. Kai ka je ka ce na aure ki, don haka kai za ka je ka ce ka sake ta. In kuma ba za ka iya ba, ka ɗauko biro da takarda, ina gayo maka kana rubuta, ina gayo maka kana rubutawa. Tiryan tiryan ka je ka danka mata.
To ni kulawa a wajen ki nake samun kula. Yanzu kin ga ina son in samu lokaci da za mu ware ya zamana ina gidan nan ina baki kulawa, na rasa ta yanda zan bullo mata. Me kika dafa ni?
Awara ne.
Eh, awaran nan da kunu a shine haɗin gayu.
To.
Ina son awara, awara baya so. Ina zuwa na ɗibe shi, to ina mai tabbatar miki a salatin farko ko za ki rinka ji na fa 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 fa, sai ki zata a makota ne tela yake yanka yaki.
To yanzu bari a san abu mai yiwuwa a ɗora wani abu.
Eh, ba a ɗora. Eh, a ni ma kafin a ɗora bari in tashi in koma. To uwar gida dole in tafi ba dan ina so ba. Tunda kika ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, kin ga ai hijira wajibi ne. In dan Allah ya kai ni naje na dawo, to kin ga kukan abinci na siyan mana na wani dogon lokaci da za mu jima ana ci, kin gani ai hankali zai kwanta. In kawo nan wajen uwar gida, in kai kuma can wajen amarya.
Shi kenan yanzu mai gida. Allah ya tsare mana kai. Allah ya kai ka lafiya, ya da kai lafiya, ya baka abin da kake nema mai albarka.
Yawwa, to dan haka insha Allah ku kwantar da hankalinku, kuma da zarin na ji abin da na samu, to fa da zarar kin ji alert to ni ne, kina jin wuwuwu a wai alert mai fasa waya ni ne.
To shi
Ya kina jin dum a wai.
To kai ne kawai.
To ni ne.
Shi To mai gida.
Eh, uwar gida. Da zaran kuma ya shigo sai ki je ki siyo kayan abinci, yawwa, kuma ki rinka ci kina sha, saboda in na dawo na tarar da ƙofar gidan nan ma ina neman in kira magini ya daɗa fasa shi ya ƙara faɗinsa a ce saboda fitar uwar gida.
Zan tara koma da mai gida.
Yawwa, yawwa, to ba komai, amma da Allah ni ma ga amana, kuma abin da nake so, abin da na baki da Allah a ɗan lallaɓa. Eh, ko ba haka ba?
To a riƙe amana.
Insha Allah.
A riƙe amana.
Insha miki Allah. Ki kula min da kanki. Dan Allah kai ya zo a gabana nan aje ana zaman waje, an tattara matan makota a fito ana zancen mijin wanci kaza yake bata kuɗin cefane, wane kaza yake bata kuɗin cefane, ko kuma ana maganan mazaje, ana sawa mazajen jama'a Ido, ko ba haka ba?
Kai mai gida, ai ka san wadda ka aura. Ni da leƙe in zan fita sai na faɗa maka, ka manta?
Eh, na sani. Haka ne, haka ne, haka ne.
To kuma a ba ai ba da mu ake wannan layin ba ni a ciki.
A ƙwarai Wai ai dama aka ce shi kansa tunasarwa wani abu ne.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne, yana da kyau.
Da ba ko uwar gida.
To Allah ya bayar da halak.
Amin amin.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin amin uwar gida.
Allah ya tsare.
Amin amin. Sai na dawo.
To in dai dinga jin alert.
Insha Allah za ki ji alert.
To Allah ya
Kuma ki rinka bugowa kina jin ya nake. Ni ma haƙƙi ne a kaina in bugowa in ji ya kike, ko ba haka ba?
A insha Allah. Allah ya yarda.
Eh, saboda wata za ki ji ki shiru ne. Sai kin kwanta kin yi bacci ki juya ki ga baki ga mijinki ba.
Zan yi maraici ba ni wallahi.
To ya za a yi?
To nema.
Ai halal. To gagari.
Allah ya ba da sa'a.
Abubuwa sun caccanza. Sai na dawo.
To Allah ya ba da sa'a.
Sai na dawo.
To in dai In dinga jin alert din dai.
Sai na dawo. To ba komai, sai na dawo.
To Allah ya tsare.
Amu amu, sai na dawo. To shikenan kai.
Mai gida, kar ka faɗi mai bye bye.
Wallahi bye.
Allah.
Ai kin ga tunda na samu na kin ga yau kwana na nawa a gidan nan, yau ba kwana 3 ba kenan.
Ƙwarai.
To ai alhamdulillah. In son samu ne kawai ma kuɗin ne, sai dai na ma alƙawari ne zan dinka tura mata. Amma yanzu ga ni ina samu kwanciyar hankali.
Ko kai fa mai gida, gwara da kai mata haka.
Ai ɗora ta ne.
Ai ni baka ga daɗin da na ji ba.
Ai da ke ma din na so in miki shiru ne, ba zan gaya miki ba, hikima ne mata.
I gwara da kai mata, gwara da ka
Yau ba kwana 3 ba ban gaya miki cewa hikima ne mata ne tafiya ba.
Alhamdulillah, hakan tafi.
To kin gani, mutum ɗaya ne na san ya san ina nan, kuma na san ba zai taɓa cin amana ta.
Hakan yafi, a sauka lafiya.
Kina kallo na ina kallon shi sai in ji daɗi. Daɗi ma nake ji Allah.
Amma da ka je kana
Allah ina kallo, kina kallo na ina kallon ki.
Ai shikenan.
Abba. To yaya garin, ya lafiya? Yau me zaki dafa mana ne?
Me kake so?
Eh, ki dafa mana duk abin da
La ha'ila. Munafikin Allah, to tashi mu tafi.
Ai da na tashi kawai da yake ai aka ce duk inda zaka tafi an ka dawo ka tafi.
Za ka tashi mu tafi ko kuwa? Baka ji tsoron Allah ba kai Allah dan Annabi.
Kace ka ya ce ya sake ki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Dawowa kenan.
Ka ji tsoron Allah, tashi mu tafi.
Yanzu nan muna sauka a Yanzu nan mota ta sauke mu a tashar Na'ibawa, na zo gadar Lado na hau dan a daidaita sahu
Ba inda za ka.
Maza.
ya kawo ni. Kada muka je can ba. Ina zuwa aka sauke mu a gadar tashar Na'ibawa. Ina da rana hau na hau na da mai keke ba baban dan a daidaita sahu. Na ce ya zo da ni in fara ganin lafiyar ta. Sai na zo na ita kuma ta kasa taimaki bani. Yi mata labari. Na zo na
Har ta kinkimar jaka kinkin kinkin.
Sauka lafiya.
Mu je, za ka gane kuranka a gida. Mu je, sai mun je gida.
A sauka lafiya.
Mu je, mu je mana.
Ya ji ka dawo.
Ah! Yau za ka haɗu da ni a cikin.